Girmama juna abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin sha'anin shugabanci, inda hakan ke taimakawa wajen samun yadda da juna a tsakanin mabiya da shugabanni ta hanyar fahimtar tsare-tsare da shirarwa na gwamnati. Imam Musa Kura a taron wa'azin wannan mako ya bayyana amfanin taimakawa juna tare da mu'amala mai kyau tsakanin talakawa da shugabanni wajen samun jagoranci na gari.
Shugaba adali, ya ce mahimmancin shiga ƙasa. In shugaban ƙasa ne, mahimmancin shiga ƙasa. In gwamna ne, mahimmancin shiga ga jiha. In local government ce, mahimmancin sa ga local government. Ya ce shi ya alheri daga ya masu ruwa a shata ta ruwa ta game ƙasa, a ainihin shaida shaida ruwa. Ya ce shi ya yi wannan ruwa alheri ga ƙasa.
Malamin ya bayyana wasu hanyoyi da shugabanni za su bi wajen ƙarfafa amincewarsu ga talakawa, waɗanda suka haɗa da cika alƙawulla da kuma kare buƙatun mabiyansu a kowane lokaci. Sauran sun haɗa da shugabannin su kasance masu sauƙin kai, masu gaskiya da tausayi, da kuma taimakon talakawansu a koda yaushe. Ya kuma ja hankalin shugabanni da su zama wayayyi wajen karɓar shawara.
Inda akwai mai tsayawa ga ra'ayi ne, manzo Allah da ya tsaya ga ra'ayi ne, bai shi da shawara kowa. Amma Allah ce ne wa shawirhum fil amri, ka shawarce su a cikin al'amari. Duk mai so ya mulki mai kyau, in wani abu ya zo, ya kawo shi wajen shawara. Na tattauna, zan yi kaza, zan yi kaza, amma cikin ku akwai wata shawara? Eh, to ya take? In ka auna a ganin littafin ta yi a jataka ɗauki.
Imam Musa ya yi kira ga mabiya da su zama masu yadda da shugabanninsu, su kuma riƙe kyawawan ɗabi'u tare da ba da goyon baya wanda zai kawo ci gaba wajen gudanarwa na gwamnati. A nashi jawabi, sakatare na dindindin Malam Salihu Umar Yahuza ya bayyana darasin wannan mako mai matuƙar amfani, musamman a wannan lokaci da aka rantsar da sababbin shugabannin ƙananan hukumomi. Ma'aikatar lamuran addini ita ce ke shirya wa'azin kowane mako a garin Gusau. Umar Adam, labarun NTA.